Tafi nan kudanci, ba Kaduna muke ba, ka tafi kudanci nan kaga akwai waɗanda yake suna kallon alƙibla suna wanke damtse. Laifinsu kawai saboda wannan abu. Akwai wanda zaka samu a Zangon Kataf, kakansa ma ana aka haife shi, amma saboda yanayi na an yi can an yi nan, idan yana so ya sai da gidansa ba mai siya, sai dai ka bar shi a wurin ya zama kango, ba mai siya. Abin da suke ma junansu wasiya da shi kenan. Don haka sai ya za ka yi? Dole ka bar wurin tunda ba mai siya, saboda suna claiming su ne majority. Kakan ka fa shi aka haifa, over 200 years kana wurin, amma yanzu an ce ka zama bako. Rayuwar da suke kenan. Abubuwa kaca-kaca da dama, kai ba za ka san halin da suke ciki ba saboda kana zaune a tsakiyar Kaduna. Ka zo nan lokacin Suntai da Allah ya mana maganinsa, gwamnan da ya zo a bayansa Garba, har ya sauka shekara 2 ana kiran shi acting governor, ba a yi confirming nasa matsayin gwamna ba. While 65-35 ake ba a Taraba, mu ne majority, amma saboda influence na wasu mutane ɗaiɗaiku sun ƙi yarda da wannan. To ire-iren waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Yanzu yaƙi ne ya taso, an sa hanni nan an saba mu, amma wallahi tallahi bana kallon kaina, ina kallon abin da zai je dawo. Na shiga gwamnatin, na san irin furar da aka dama. Akwai abin da za su faɗu a nan, akwai abin da ba zai faɗu ba. Ka tafi Kasu. Kasu lokacin na Kagoma, sai da majalisa suka kira wannan mutum lokacin nan vice chancellor na wannan jami'a, suka ce wai ba wasu al'umma ne a Kaduna sai one sect, saboda 95% of the admission su ya ba. Ba wani abu ne sai one sect. Sannan kuma sanda za a ɗauke shi ba due process ba, ba due process. Kama karya na Kagoma yayi, ya dinga tattali zai ɗauki wasu ɓangarori na wannan wuri ya je ya kai su can. Ranka ya daɗe, me yasa kai haka? Ya ce ba bai amince wa mutanensa su dinga shigowa nan ba, amma ba mu ya amince mu shiga can mu tsallaka. Waye bai san irin ta'asan da ya mana ba? Mutum nawa, har da colonel na soja a nan an tarbe shi an kashe. Motoci nawa aka kona na musulmai sun dawo maulidi a wannan lokacin? Wa ke so irin wannan yana nato? Laifin Malam Nasiru kai guda ɗaya, Malam Nasiru ya rusa kasuwanni, ni ya hana ni shago na misali, ko Malam Nasiru ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Yanzu ba shine kake kallo ba. Yaƙin da ke tafe yanzu, in ba kai afuwa ka fito ka yi abin da ya kamata ba, zai ci Malam Nasiru, zai ci ka. Shine abin da nake so ka gane. Nan Kabala akwai wani masallaci na 'yan uwa 'yan tarika, in ka shiga da zaran tarzoma ta tashi sai su kona masallacin. Rikici na ƙarshe da aka yi, ana zuwa sai suka je suna ƙoƙarin su rusa masallacin. Man Nasiru ya kira dagacin wurin, bai kallon alƙibla, bai wanke damtsi, ya ce da shi, na baka 24 hours, ko ka nemo waɗanda suka yi wannan aikin, ko kuma wallahi a bakacin rawaninka, kuma wallahi sai na ɗaure ka. Before 24 hours, cikin dare aka je aka gyara masallacin. In baka san wannan ba, ni na sani. Akwai taro da aka zo aka zauna da malamai, wani pastor ya tashi yana ta maganganu, yana ta maganganu, ya kwashi takardunsa zai fita. Ba na so ce, kai zauna, ka san ni ne gwamna Kaduna? Eh. To in ka sa kafanka ka fita, na sallame ka, dan ma'aikacin gwamnati ne, na yi dismissing naka daga office. Sannan ka sani cewa wallahi tallahi in rikice ta yi na daure ka. Yadda dan karame maganganu, ka taba ka ji rikici ya tashi? Duk waɗannan abubuwa da kake gani samu wuri suka yi. So an saba wa mutane, an mana. Ni nan da kaina na gaya maka amun ba daidai ba, amma wallahi ba na kallon kaina. Ka manta wannan abu, ka zo a tunkari abu, saboda abin da suke magana, sun yi zama a wani hotel a Kafancan, ana kiran shi The Throne. Sun shishirya abin da za su shirya. Kuma abin da zai baka mamaki, wai wasu mutane waɗanda suke cewa wai su musulmai ne, wai su sun aminta kawai shikenan, suna ganin wai ba a yi daidai ba, ba a yi kaza ba. Kuna fa nan da kunnuwanku, Malam Nasiru nan ya fito yake cewa idan Gwanin Gora ne zai zame mani matsala a Kaduna, zan yi wiping nasu off, tashe su aiki. Ka saka jin tarzoma? To akwai wasiya da ya bari guda biyu, ba zan iya faɗin su a nan ba.
Amma muna nan a kansu. Komai ka manta shi, ka yi haƙuri. Ni da nake magana kaka kalle ni, na san abin da zaka ce, malam ya ja kuɗi, ba matsala, ka faɗa. Bari ma in gaya maka, duk wani masallaci a Kaduna, da na Juma'a da na salawatul khams, an ba mu miliyan 10 10, mun shakare. Na hutashe ka. Ka ƙirga adadin yawan masallacin Kaduna gaba ɗaya, kowane masallaci an bashi miliyan 10. Ni na ja 10, malam ma ya ja 10, na tafi gashi na zaune. Ba abin da zaka faɗa ba kenan. Muna kallon abin da yake. Akwai wanda muka yi SA da shi, bai kallon alƙibla, bai wanke damtse. In nuna maka level na enmity da yake faruwa. Aka kira shi, aka yi kuskus 2019, sai put resignation, suka ba shi miliyan 5. An gama calculation cewa duk yadda za a yi mulki zai koma can. Abin ya zo ya failing, sai kuma ya koma yana raragaita, ya kira wannan, ya kira wancan, ya za a yi? Shi yanzu ya yi 2-0 ce da saura ma in abin ya tsaya maka haka da sauƙi. Duk gwamnatin da ta zo tun da aka fara demokradiyya, shi muka samu a wurin SA ne, amma saboda wani irin yanayi da tunani, ya za a yaƙi wannan tafiya. Da haka kar ku yi kuskuren da ba ku taɓa yin sa ba. Magana ce kawai ta wannan al'amari kaza da kaza, amma wallahi malam, mu mun samu dama mun shiga gwamnati, mun san me aka yi. Akwai magana da a nan saboda duniya ke kallo na ba za ta faɗu ba. Gemu da gemu ake gogawa da Malam Nasiru, kuma ya ɗauki mataki. So ba shi za ku kalla ba, shi yanzu ta kanshi yake, ya kusa ya kammala. Me zai faru? Me za a yi? Sannan zaka tambaya ban da bukatan ansa. Kai a matsayinka na mai wanke alƙibla, kana kallon alƙibla, kana wanke damtse, sai ka tafi ka je Imo misali. Kai ka saba da ta'amuli da nama, saboda yankin da ka fito kiwo kuke yi. Sai ka tambaya, da Allah kana neman mayanka inda ake yankan nama, ko na rago ko na sa. Aka ce maka muna da mayanku iri guda huɗu ne a wannan wurin namu na Imo. Mayanka ta lamba ɗaya, Ahmadu ne ke yankan, Muhammadu ke dannewa. Mayanka ta lamba biyu, Anaba shi ke yankan, Odugu shi ke dannewa. Mayanka ta uku, Ahmadu shi ke yankawa, Joshua shi ke dannewa. Sannan mayanka ta huɗu, Joseph shi ke yanka, Mahmudu shi ke dannewa. Kai wanne za ka? Ba na buƙatar ansa, ka je ka yi tunani. Ibadallah, inna
We must stop Islam. We must stop Islam. We must stop Islam. And I don't bloody care, do you? I don't care whether Peter Obi can do anything for us. Even if he fails us, the fact is that we have stopped a continuous 10 years rulership of Islam. That is why in the census of Nigeria, you cannot adequately say that we are more Muslims or more Christians. So the referendum will be shown in 2023. If we allow them rule us, then believe me, they will put it down our throats for the rest of our life that Islam is more than us in Nigeria.